Hukunta ku aqidar mu kenan mu. Wa nuqirru bi khurujid dajjali, mu muna tabbatar da cewa fitowar Dajjal ƙarshen duniya gaskiya ne. Ma'ana Dajjal wata fitina ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin za ta zo ta afku a ƙarshen duniya, wanda yake kana da rai baka kuɓuta ba, ka mutu kana kabarinka baka kuɓuta ba. To amma manzon Allah yana da sinadarin da zai kare ka daga sharrin Dajjal, kana da rai ko ka mutu kana cikin kabari. Shi yasa an ka sake suka yi maka jafa'i, suka sa ka kyamaci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka shiga uku, ka lalace. Dajjal ya same ka da rai ya janye ka, kana kabari ya tashe ka ya janye ka. Duk halin da ka shiga ciki in baka bi abin da Annabi ya ce ba game da matsalar Dajjal, wallahi sai Dajjal ya nasara a kanka. Dan sai ya shiga duk garin da ka sani a duniyan nan in banda Makka da Madina. Zai shiga garinmu da naku da ƙauyen suwana da ƙauyen suwana, kowa sai ya shiga nasu. Inda kabarinka yake ɗin nan, Dajjal zai je ya tashi wannan kabari naka, sai dai in ka bi abin da manzon Allah ya ce. To kai kuma kana bin wani mazhabi a ƙasar ku wanda yake wannan mazhabi ya soke maka wannan sunnar da za a zo a yi magana. Dan haka kana ganin babu yadda za ka saki mazhabi ka kama sunnan Annabi, in ya so gwamma ku gwagwarmaya da Dajjal din. To shine ya ce wa nuqirru bi khurujid Dajjal, mu mun yadda da cewa fitowar Dajjal gaskiya ne, kama ja'at bihi riwayatu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda riwaya mai inganci ta zo tana bayani akan fitowar Dajjal daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bukhari ya fitar da hadisi game da ainihin fitowar Dajjal a cikin ainihin, ka duba a cikin Kitabut Tauhid, ƙarshen ainihin Sahihul Bukhari, ma'ana ka duba ƙarshen Sahihul Bukhari, ka duba Fathul Bari, ya ce mujalladi na 13, shafi na 87. Wannan muna karantowa ne daga ta'alikin da Sheikh Hamadul Ansari yayi. Yace fil fitan babu zikri Dajjal, wa fil anbiya'i babu zikri, babu ma ja'a an zikri bani Isra'ila. Yace haka kuma ka duba cikin ainihin kitabu a ahadithul anbiya'i, a cikin ainihin babin da ke magana akan bayani akan bani Isra'ila, mujalladi na 13 na Fathul Bari, shafi na 89 zuwa 91. Wa fi fada'ilil Madina, ya ce haka kuma ka duba cikin kitabu fada'ilil Madina cikin Sahihul Bukhari, babun la yadkhulul Dajjal al Madina, cewa Dajjal ba zai shiga Madina ba. Ka duba wannan babin a cikin Bukhari kenan. Ka ji wuraren da Bukhari ya fitar da wannan ainihin hadisai. Akwai wasu wurare kuma bayanai kaɗan kaɗan game da Dajjal ko a cikin addu'o'i ya zo cikin Bukhari, hatta kitabus salati. Wa Muslimun, ka duba Sahihi Muslim a cikin lamba hadisi na 2933 fil fitan, a cikin kitabul fitan, babu zikri Dajjal wa sifatihi wa man ma'ahu, babin da ke magana akan bayani akan Dajjal da siffar shi da kuma irin mutanen da za su bi shi. Sai ya ce wali ghayatin, kuma in kana son ka ga makura ma wajen bayani akan ainihin Dajjal a cikin Sahihi Muslim, ka duba har lamba hadisi na 2947. Wa Tirmidhi, ka duba Sunan Tirmidhi a cikin lamba hadisi na 2235 li ghayatin. Yace in kana son ka kai matuƙa wajen ganin abin da Tirmidhi ya ruwaito, ka duba har lamba hadisi na 2246 fil fitan, ya ce a cikin babin da ke magana akan fitinonin da za su faru ƙarshen duniya. Wa Abu Dawuda, ka duba Sunan Abi Dawuda a cikin lamba hadisi na ainihin 4315 fil malahim, a cikin babin malahim, ma'ana babin da ke magana akan kashe-kashen da za su faru a ƙarshen duniya. Wali ghayatin, ya ce in kana son kaiwa matuƙa, an ka duba cikin Abu Dauda din, ka kai har lamba hadisi na 4328. Wa Ahmad fil Musnad, ka duba a cikin Musnad na al-Imam Ahmad a cikin mujalladi na farko, shafi na 4 da shafi na 7, da mujalladi na biyu, shafi na 33, shafi na 37, shafi na 67, da shafi na 104, da shafi na 18, da shafi na 124, da shafi na 131, da kuma shafi na 237, da shafi na 349, da shafi na 429, da shafi na 457, da shafi na 530 daidai.
Haka ka duba a cikin mujalladi na 3 shafi na 32 da shafi na 38 da shafi na 43 da shafi na 47. Wa Ibn Majah, ka duba Sunan Ibn Majah ma ainihin ya ce min tun daga lambar hadisi na 4071 wa lighayatin, in kana son kaiwa makura ka kai har hadisi na 4088 fil fitan, a cikin Kitabul Fitan, babu fitnatid Dajjal. Wannan a cikin ainihin Sunani Ibn Majah kenan. Wannan an kawo maka inda zaka je ka lalibi waɗannan hadisai ne da ke magana akan Dajjal. Babu wani malamin hadisi da ya ruwaito hadisai a littafin shi wanda babu magana akan Dajjal. Shi yasa mas'ala game da Dajjal mas'ala ce qat'iyya a wurin malaman musulunci cewa tabbas annabi ya faɗi kuma abin zai faru. Shi yasa hankalinka ba shi da mashiga game da gano al'amarin Dajjal. Abin da ake so kawai sai ka sallama. Hankalinka ba shi da mashiga game da dawowar Annabi Isa ƙarshen duniya, ko Yajuju wa Majuju, ko bullowar rana ta yamma. Duk waɗannan ma'aiki ya riga ya fayyace su a cikin hadisai sahihai, kuma suna nan cikin duk waɗannan littafai da ake lissafa na hadisi kullum. In ba kai karatu ba, ba kawai zaka je ka gwada al'amura ne da kwakwalwarka ba, ka ce ainihin ai kaza ya saba wa hankali. Ai hankali irin naka na mahaukata ba a saka shi a cikin lissafi. Amma abin da ake so da kai shine abin da ma'aiki ya baka labari, ka yi imani da shi. Ta'awilin Dajjal da cewa wai Turawa su ne Dajjal, wannan fasikanci ne a cikin addinin musulunci, tawaye ne wa addini. Ka zo ka ce wai ai Turawa ne ake nufi da Dajjal. To ai abubuwan da annabi ya ba da labari zaka zo ka ji yanzu insha Allahu game da ainihin Turawa, za ga ba siffar su ɗaya da Dajjal ba. Kuma Dajjal wani mutum ne ƙwaya ɗaya, shi ma ɗa ne cikin ƴaƴan Annabi Adam. Yadda kaga surar jikinka ta ɗan adam haka yake, sai dai wasu ƴan bambance-bambance kaɗan da aka samu saboda shi la'ananne ne. Kawai abin da ke ciki kenan. Amma cewa wai kabila kaza ne, ai Dajjal mutum ɗaya ne gyal, kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai kashe shi. An fahimci wannan da kyau ko? To shi yasa sai muka ainihin zo da hadisi wanda za mu ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya labarta mana game da ainihin shi Dajjal ɗin. Hadisai suna da yawa akan haka, kuma hadisai game da Dajjal sun kasu kashi biyu. Akwai hadisai sahihai game da Dajjal, akwai kuma hadisai waɗanda suke da'ifai da mawdu'ai. To amma kamar yadda ka riga ka sani, ba za mu kafa maka hujja da hadisi ba sai mun tace mun tabbatar da ingancin shi. Waɗannan hadisai duk da za mu kafa maka hujja da su game da Dajjal, hadisai ne sahihai, babu shakka game da ingancin su. Na zaɓo mana wani hadisi ne wanda al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin lamba hadisi na 17,646. Muslim ma ya fitar da shi a cikin ainihin lambar hadisi na 2937. Abu Dawuda ma ya fitar da shi a cikin lambar hadisi na 4321. Tirmidhi ma ya fitar da shi a lambar hadisi na 2240 daidai. Haka al-Imam Ibn Majah a cikin lambar hadisi na ainihin 4075. To wannan hadisi ne yanzu zan karanto shi, sai ka saurara ka ji abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari game da Dajjal. Abin da ake nema da kai shine sai ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan abin da ya faɗi. In ba haka ba, aljannan nan da kake fatan ka samu ba za ka same ta ba. Sai ya zama ka sallama wa ma'aiki gaba ɗaya akan duk abin da ya faɗi, abin da ka gani ne da abin da baka gani ba, da abin da kake ganin wai ya karya tunanin kwakwalwarka, ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai ya faɗa ka yadda gaskiya ne kuma zai faru. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ai akwai wasu abubuwa mai yiwa wanda ya rayu shekaru 500 da suka wuce, in aka ce mishi yanzu za su faru, mai yiwa sai ya ƙoƙarin ya shakka akan haka. Yanzu da an aka ce daga Najeriya za a tashi a tafi Saudi Arabia cikin awa 4 an je, cikin awa 4 an dawo, mutumin da ya rayu a da sai ya tunanin cewa anya wannan abu gaskiya ne kuwa? Me yasa? Saboda ya ga cewa zai share shekaru bai kai ba, wani ma ya mutu a hanya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mutumin da za a baiwa labari a shekarun da suka gabata cewa ai kana zaune zaka kamo a cikin wani ɗan akwati, kana ganin abin da ake, ga sallar da ake a Ka'aba yanzu yanzu nan, ga hawan Arafa yanzu ake kai, kuma gashi kana nan Najeriya kana kallo. Ai mutumin da ya rayu a da zai yi tunanin anya wannan abu zai faru, amma ba gashi ya faru ba. To shin waɗannan abubuwa ɗin ai gashi nan yanzu faruwarsu ya buɗe kwakwalwarka daga duk abin da aka ce maka nan gaba zai faru, ai ba za ka yi musu ba ko? To dan menene kuma manzon Allah da Allah yake mishi wahayi zai ba da labari ka saka shakka a ciki?
Ka ce saboda kaɗai kwakwalwarka bata gano ba waɗannan abubuwan yanzu ba ya keta tunanin kwakwalwarka ba. Kebul kawai za a ɗan miƙar da shi sama, gashi nan ɗan wani kwando ne ko wata rariya fa, babu inda waya ta joni da Ka'aba fa, amma kuma kana ganin Ka'aba ana sallah yanzu. Ko ƙarya ne? Gaskiya ne ko? To haka abin da manzon Allah ya faɗi, innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. An Nawas bin Sam'an al-Kilabi qala, Nawas dan Sam'an al-Kilabi sahabi.